إلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 9 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun shiga cikin farkon suratul Nisa. Mun karanta aya ta 1, mun karanta aya ta 2, har ma mun karanta aya ta 3. Amma saboda wani dalili za mu tashi dai daga kan aya ta 3 din. Akwai wata takarda guda ɗaya wanda wani bawan Allah ya rubuto mun mai suna Ibrahim Abdulkadir. A ciki yana magana cewa akwai kissa da na kawo ta auren Ummu Kulthum yar Ali bin Abi Talib da Umar dan Khattab, cewa kissa ce da'ifiya, har kuma yi ishara zuwa ga inda aka nuna da'ifancinta. To duk kuma sai in yi masa bayanin inda aka nuna sahihancinta, sai ya duba cikin silsilatul ahadith sahiha juz'i na farko. Na karanta kissar da daɗewa, ya kai shekara 10 ko sama da haka, da haka ba zan iya tuno shafin ba, amma dai tabbas a cikin silsilatul ahadith sahiha ne na Sheikh Nasiruddin Albani. Kai ma inda kai nuni ka ce shi ya da'ifanta, sai kai muqarana tsakanin maganar da ya faɗa a can da wanda ya faɗa a can gurin, saboda shi hadisi da'ifi iri biyu ne. Akwai da'if da'afan shadidan wanda babu yanda za a yi la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Akwai kuma da'ifun munjabir allazi yataqawwa bil mutaba'at wa shawahid. Sananne ne wannan a cikin malaman hadisi. Da haka idan aka ce da'ifi kadai aka yi shiru, magana ce mujmala, kad yakunu da'fuhu shadidan bihaythu la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Wato idan an ce hadisi da'ifi da'ifun jiddan, kaga ba yadda za a yi gyaru ta kowace hanya. Amma idan an ce hadisi da'ifi kadai aka yi shiru, zai iya zama da'fuhu munjabiran bihaythu yataqawwa bi maji'ihi min turuqin ukhra, sai zanto cewa min bab al-hadith al-hasan li ghairihi. Da haka ina fatan zaka duba wancan littafi da na maka bayani. Allah gane da mu kuma Allah saka maka da alkhairi. Za mu tashi kamar yadda na faɗa da kan aya ta 3, wa in khiftum alla tuqsitu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Ubangiji ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna jin tsoron cewa ba za ku iya yin adalci ba fil yatama dangane da yara marayu da ke hannunku, kuna tsammanin ko kun yi yarin gaya a cikin zaton ku rashin yin adalci a gare su, in ku za ku aure su ba za ku iya ba su sadakin da ya dace da matsayi irin nasu ba, ko in ku za ku aurar da su ga 'ya'yanku kila ba za ku iya sanya sadaki da ya shafe su da ya dace da matsayi irin nasu ba, to sai ku ƙyale su, fankihu ku auro ma saba lakum minan nisa, adadin da ya daɗaɗa a gare ku na mata, masna ko dai biyu, wa thulatha ko uku uku, wa ruba ko kuma hurhudu. Lafazin fankihu ma saba, an saba a larabci lafazin man yadullu ala al-aqil, lafazin ma yadullu ala ghairi al-aqil. Da a nan sai a ce fankihu man saba lakum minan nisa, ko auri wadda ta yi muku daɗi a rai cikin mata, domin man shine ke nuna wanda, mako yana nuna abin da, wato abin da yake ba mai hankali ba ke.
To sai malamai suka ce saboda me aka yi amfani da kalmar ma a nan gurin a madadin kalmar man? Waɗansu malamai ɗin suka ce linuqsani aqlin nisa'i bil muqarana ma uqulir rijal, dan su hankalin ƴaƴa mata idan an kwatanta da na ɗa namiji nasun yana ƙasa. Dan haka ne ma aka ce a wurin da ake buƙatar shaida biyu wurin dukiya ake buƙatar shaida biyu maza, to a iya samun namiji ɗaya da mace biyu. Wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. To kaga saboda hankalinsu yana ƙasa da hankalin ɗa namiji, shi yasa aka kusanta su zuwa ga ma sama da a kusanta su zuwa ga man. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, man ana amfani da ita dan zatin ɗan adam ɗin shi kansa, amma idan ana nufin sifarsa ba zatinsa ba sai a ce ma, domin sifa reshe ne na zati ɗin. Zati shine gangan jiki, sifa kuma wato ainihin wani abu ne wanda yake makaluwa akan gangan jiki. A nan gurin Ubangiji ta'ala na maganar sifar ƴa macen, kasancewar ta budurwa ko bazawara. Da haka sai aka ce fankihu ma, ku ambaci wadda sifarta ta dace da ku da ku aura din, sawa'un budurwa ce wadda take da sifa ta budurci ko bazawara ce mai sifar kasancewar ta bazawara. Kaga sifa ake magana ba zati ba. Da haka sai aka kawo ma a madadin kalmar man. Yana fatan kun fahimta. Shine ma'anar fankihu ma fa balakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba yayin da za ku yi aure sama da ɗaya, fa wahidatan, sai ku takaita akan ɗaya. Mun yi bayanin adalci a jiya, ɓangarorin da yake wajibi namiji ya yi adalci a tsakanin matansa yayin da yake da mace sama da ɗaya, biyu ko uku ko huɗu. To a nan gurin sai Allah ce idan ba za ku iya yin adalci ba to sai ku takaita akan guda. Wannan sai ya nuna mana cewa wato ainihin mutum baya yin aure sama da ɗaya sai in zai iya yin adalci, sai in yana da tabbas ɗin zai murkushe son zuciyarsa. Adalcin nan kuma shine wajen kaso da ciyarwa da tufafi da matsuguni kamar yadda muka yi bayani jiya, amma ba adalci na so a zuci ba, domin so a zuci ba yadda za a ka iya daidaita da kukewa matanka guda biyu a cikin zuciya ya zanto wannan kashi 50 wannan kashi 50. Dole wata sai ta samu 51, wata ta samu 49, ko ta samu 60 wancan 40, ko 70 wancan 30. Ubangiji ta'ala yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba yanda za a yi ku daidaita san da kuke wa matanku ko da kun so haka din, ko da kun kwaɗaitu kun sa himma akan haka din. Da haka fala tamilu kullal maili, kar ku karkata gaba ɗaya. Lalle za ku karkata amma ba gaba ɗaya ba. Karkata ta son zuci wannan ba za ku iya hana kanku ba, amma karkata ta zuci da aiki da mu'amala to shine aka ce kar ku yi gaba ɗaya. Fatazruha kal mu'allaqa, dan sai ku mayar da ɗayar su zama yar kallo. Ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba. Ba mai miji ba ba ta samun abin da wancan take samu, ba mara miji ba dan gashi sunanta mai miji din, shine al mu'allaqa. Ina fata an fahimta. To wannan yin adalci shine shar'i. Duk wanda ba zai yin adalci ba kenan ba zai yin aure na biyu ba. Sannan banda adalci kuma akwai batun ciyarwa. Dukkan mutumin da samunsa yana da ƙarfin da zai ciyar da mace ɗaya ne, albashinsa a wata, abin da yake samu a kasuwa, ƙarfin jarinsa zai iya riƙe mace ɗaya ne. To a nan gurin kuskure ne sai zai ƙaru ta biyu, ya ce wai zai dogara ga Allah, ya tawakkali ga Allah. Wannan kuskure ne, ba tawakkali ba ne, ganganci ne da shiga a haka. Ka'ida sai ka san samun ka ya dace na ka riƙe mata biyu. Baya da samu na ka riƙe mata biyu kuma sai in ya zanto sha'awarka za ka iya gamsar da bukatun mata biyu. Ko mun samun ka, ko kai kafi kowa kuɗi a garinka, in dai kawai ado za ka yi da matan baka da ƙarfin sha'awar gamsar da bukatunsu, to sai dai ka takaita akan ɗaya. Ina fata an fahimta. Wato abubuwan nan uku dole sai mun yi izina da su. Farko, ka tabbatar za ka yi adalci. Na biyu, ya zanto samun ka zai iya riƙe mace sama da ɗaya, biyu ɗin ko uku ko huɗun. Sannan kuma na uku, ya kasance sha'awar ka game da ƴa mace za ka iya biyan bukatun ƴaƴa mata guda huɗu ɗin, in huɗun ne ko in uku ko in biyu ne. Amma matuƙar kai buƙatar ka ta ƴa mace ɗaya ne, kuskure ne ka karo ta biyu. Bukatar ka ta biyu ne, kuskure ne ka karo ta uku. Ina fata an fahimta. To akwai abin da mutane da dama suke cewa mai mace ɗaya sai a ce da shi mara adalci.
To wai ko ya ga wata ma ba za a yarda da ganin watansa ba tun da shi ba adali ba ne ba, matarsa ɗaya. To a nan gurin nake so in ce mai mace ɗaya ma wanda da ya ƙi yin ta biyu dan yana jin tsoron kar ya zalunci shine mai adalci, cikakken adali kenan. Sama da yayi ta biyu ya zalunci, gare ya tsaya ta ɗaya ɗin in yana jin tsoron zalunci a lokacin ya zama mai adali. Ina fata an fahimta. Wai to yau na zama lauyan masu mata ɗaya ɗaya kenan ko. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, ku takaita da ɗaya ko kuma abin da daman ku ya mallaka. Allah ce zalika adana Allah ta'ulu, hakan shine yafi kusatar da ku ta yadda Allah ta'ulu ba za ku karkata zuwa ga wadda kuka fito ba. Hakan ce ala ya'ulu idza mala ko kuma idza jara. Adana Allah ta'ulu shi yafi kusata ku ta yadda ba za ku yi zalunci ba. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihla. Waɗansu malamai sun fassara nihla cewa atiyya a matsayin kyauta, kyauta daga Allah zuwa ga su matan wanda ya wajabta akan ku ne masu bayarwa. Ko mu fassara nihla da cewa wajibi, ku baiwa mata sadakin su wanda yake a matsayin wajibi a addinance. Ko mu fassara nihla cewa diyana wa milla, wato ku baiwa mata sadakin su wanda Allah ne ya shar'anta shi, addini ne saukakke daga sama Allah ya ce a ba su. Ana wannan magana ne ko dai zuwa ga su mazaje ko kuma zuwa ga wakilan mata. Idan an ce zuwa ga mazaje, kaga namiji dole ya ba da sadaki. Idan an ce zuwa ga wakilin mace, a ce lokacin da ya karɓi sadakin ya karɓa ne ba dan ya ci ba, ya karɓa ne a matsayinsa na wakili, wakilci. Idan ya karɓa sai ya gida sai ba ta kayanta, sai ta faɗi me take so a yi mata da shi, me take so a sai mata. Ya halatta ya ba ta shawara da abu mai amfani da za a sai mata su je gidan miji da shi, ko a ajiye mata ko dai wani abu da shi. Ma'ana dai sadaki haƙƙin ƴa mace ne. Wannan aya kamar wato tana mayar da martani ne dangane da al'adar Larabawa a lokacin jahiliya, wanda wakilai na mata idan sun karɓi sadaki sai su tore a aljihunsu ba sa baiwa ya mace sadakinta. Sai Allah ta atun nisa'a sadaqatihinna nihla, ku ba su sadakin su wanda yake kyauta ce ta musamman daga wajen Ubangiji, ko kuma ka ce nihla wanda yake wajibi ne Allah ya wajabta a ba su. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan ransu ya daɗaɗa an shay'in minhu dangane da wani abu na sadaki din gare ku, lakum gare ku suka ce a baku, fa kuluhu hani'an mari'a, to ya halatta ku ci hani'an a matsayin sa na daddaɗan abu na halal, sannan mari'an wanda yake mai kyakkyawan ƙarshe wanda babu tambaya a kai. Abin nufi bayan ka bayar da sadaki na 10,000 ko 20,000 an ɗaura aure, da aka kawo ta gida sai ta zo ta ce ga sadaki kuma na baka kyauta, ko ta ce a'a gashi 10,000 ne kuma zan riƙe 10, ko 15,000 zan riƙe 5, ko 5,000 zan riƙe 15, ta baka shi gaba ɗaya ko ta riƙe wani abu daga ciki ta baka wani abu, duk ya halatta. Shine fa kuluhu hani'an mari'a. Ubangiji ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, a wata qira'a ja'ala Allahu lakum qiyaman. Wala tu'tu sufaha'a, kada ku baima wawaye amwalakum dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, waɗanda Ubangiji ya sa su zamanto su ne tsayuwar rayuwarku. Kar ku ba su, dai idan kun ba su sai su yi almubazzaranci, sai su salwantar da ita. Malamai sun yi saɓanin kan wa ake kira sufaha a cikin wannan aya. Waɗansu malamai suka ce yara ƙanana wanda ba su balaga ba, ballantana su kimtsu. Kada ku ce da an raba gado za ku ɗauka ku ba su, dai idan kuka ɗauka kuka ba su, wani an ce an ba shi 100,000 gadonsa, wani an ba shi miliyan 1 gadonsa, sai ya salwantar da ita. Dukiyar tasu ce, amma sai Allah ya ce tasu, saboda ita dukiya wata aba ce wadda mutum baya iya cin moriyarsa shi kaɗai. Domin idan kana da ita a hannunka ba ka morewa sai ta rabu da hannunka. Ga naira 100,000 a aljihunka, ga mangwaro, ga lemo, ga ayaba, ga kaji, ga tsire, ga balangu, ga kilishi. Kana son 100,000 ɗinka kar wani abu ya ragu, kuma kana son wancan, ya za a yi kenan? Kaga ba zai yi ba. Amma idan ka saki sai wancan ya zo. To shi kuma wancan kilishin ya zame masa kaya, so yake rabu da shi, yanzu kuɗin hannunka yake so. Sai Allah ya shar'anta ya karɓi kuɗinka ya baka kilishi, dan kar kilishin ya yi maka kwantai, ya karɓi kuɗi ya baka gasasshiyar kaza dan kar ta yi masa kwantai ya rasa inda zai ajiye. Lokacin da kuɗin suka je hannunsa kai ka karɓi kazar, kaga dukiya ta zama taku ku duka. Shi yasa Allah ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, Ai dukiyar tasu ce su marayu din, amma sai Allah ya sa mata suna taku, dan idan ta tsaya kowa zai amfana da ita, idan ta wargaje ta lalace kuma kowa zai hasara. Shi yasa lokacin da kake wa dan uwanka bakin cikin samun ta, kamar kana wa kanka ne a fakaice baka sani ba. Dan koya idan da arziki a garin ku ya fi a ce a wani wuri ne daban. Dan idan kuɗin suna circulating a tsakankanin jama'a ba a riƙe su ba tak, to kai ma sai a zo har yadda za a yi ka samu, ta hanyar saye da sayarwa, ta hanyar aikatau, ta hanyar kwadago. Dan Ubangiji ta'ala ya tsara rayuwa wani ya mori da wani. Al insanu madaniyun bis tabai. Dan adam ba yadda za a yi rayu sai shi da suwa ne, ba zai rayu shi kadai ba. Duk sarautarsa, duk kuɗinsa, duk malantarsa, duk ji da kai ɗinsa, sai ya cakuɗu da sauran mutane sannan ya rayu. Annasu lin-nasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yashkuru khadam. Mutane masu hidima ne wa mutane, mutane leburorin mutane ne, wani yaron wani ne, wani ubangidan wani ne, wani mai wa wani hidima ne. Ba'dun li ba'din, sashin sana yawa sashin hidima. Yan ƙauye da yan birni kowa na da bukatan kowa. Duk birnin tun dan birni yana son dan ƙauyen da zai samu ko ya kawo kayan lambu daga ƙauye dan a siya a birni. Duk ƙauyencin dan ƙauye yana bukatan dan birnin da zai je ya fito da kuɗi a banki dan idan ya fito da kayan lambu ya siya, shi ya ba shi kayan lambu ko ciyawa, shi kuma ya karɓi kuɗin ya koma garin su. Haka Allah ya tsara rayuwa. Da haka sai Allah ya sanya wa dukiyar da ke ta marayu ya ce dukiyar ku, kar ku ba su, dai in kun ba su za su salwanta. A bisa ga malaman da suka ce as-sufaha ana nufin marayu, waɗansu malaman suka ce as-sufaha a nan gurin ana nufin mata. Da haka ba a baiwa musu dukiya ta riƙe, ko kuma ko da ta tafi sai dai mijinta ya riƙe mata. Amma wannan zance zance ne da'ifi. An fahimta ko? Mace ba wawa bace ba, tana da hankali. Yadda za a iya samun namiji wauta, a iya samun wawa daga cikin mataye kuma. Yadda ake iya samun namiji mai hankali, a iya samun mai hankali kuma cikin mataye. Da haka in ma da larabcin ana nufin ƴaƴa mata ne, da ba za a ce sufaha ba, domin sufaha din jam'i ne na mazaje, safi sufaha, an gane ko? Amma da mata ne sai da a ce saha'i, an gane ko? Wato ba zai zama ya zanto cewa sufaha ba ko safa'i, wato ba zai zama sufaha ba. Wala tutu sufaha amwalakum. Wadanda suka ce as-sufaha ba wai lalle ne ya zama maraya ba, dukkan mutumin da yake ko ba maraya ba ne ba, dukkan da yake ko da ba yaro ne kankani ba, mutum ne da girmansa da hankalinsa, amma ana ganin yana da almubazzaranci wajen kashe kuɗi. Abinda za a yi ne ya kamata a ce naira 100 ta riƙe shi, sai yake kashe 500 da yini. Ko a yini ya kamata hidimarsa ba ta wuce 500 ba, sai yake kashe 1000 dubu ne. Ko a yini ya kamata 1000 ce za ta riƙe shi da bukatunsa, sai yake kashe 5000. To wannan ya zama wawa, ya kamata a riƙe masa dukiyarsa, a rinka ba shi daidai yadda ya kamata ya kashe. Sai a yi masa gata, kotun musulunci ta riƙe dukiyarsa, a riƙe akawun ɗinsa, sai ya kasance kullum ya zo a gaban alkali a rubuta cek daidai abin da zai kashe a ranar, a bashi je banki ya karɓa, saboda kar a bashi da yawa ya je ya albazaranci. Dukkan mutumin da zai taro abokanansa wajen mutum 10 ko 15 a je gidan sinima duk ya yanka musu tiket su shiga, to kaga wannan ya kamata kotu ta riƙe masa kuɗinsa dan wawa ne. Haka dukkan mutumin da zai biya tiket daga nan gurin ya tafi Lagos dan kallon ƙwallon kafa, ko ya tafi Kaduna, ko ya tafi Abuja a jirgin sama, kila ma da abokai 5 ko 6, ya biya musu hotel, ya biya tiket, ya biya hidima, har ma a yi tata a ciki. Irin waɗannan dukkan su wawaye ne, wato ana riƙe dukiyarsu ne sai sun yi hankali sai a bar su. A ka'ida ta musulunci take, ba ta akai mahaukata ba ne ba. Kun san akwai bambanci tsakanin wawa da mahaukaci. Wato wawa wanda bai san ciwon kansa, mahaukaci ko wanda gaba ɗaya ma baya da hankali. To su ba wai mahaukata ba ne ba, su masu hankali ne, amma dai kuma wato akwai nau'i na wauta ta tare da su. Dan kashe dukiya cikin abin da ke saban Allah ba abin da ya fi shi wauta. Kashe dukiya cikin abu ko da na halal ne, amma sama da abin da ya kamata a kashe, shi ma wannan nau'i ne na wauta. Masu irin wannan riƙe kuɗin su ake sai a yi musu hajaru. Shine wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqtuhum. Ubangiji ya ce idan kun riƙe dukiyar, warzuquhum fiha, ku dan riƙa ba su wani abu na kashewa a ciki. Ibn Ashur ya ce da Allah ce warzuquhum fiha, bai ce warzuquhum minha ba. Ya wannan ya nuna a ce idan an riƙe dukiyar ba ajiya za a yi ba, ana iya sarrafa ta, a sai masa hannun jari a wani kamfani, ko ana masa kasuwanci tana haɓaka. Da haka sai aka ce warzuquhum fiha, inda kawai a ajiye take ɗiba ake da sai a ce warzuquhum minha. Amma fi tufidu zarfiyya, cikin abin da yake karuwa na riba yau da gobe ake ɗauka kuma a bashi, kaga akwai riba ke. Domin ajiye kuɗi kaɗai ba tare da an sarrafa su ba asara ce a tattalin arziki. A siyasa ta tattalin arziki ta haɓaka dukiya, mutum ya ajiye naira 100,000 a banki sati biyu sati uku ba tare da an sarrafa ta ba, hasara ce.
Amma a saya a sayar shine abin da yake kawo dukiya ta haɓaka. To amma waɗanda ba su gane ba sai su samu kuɗi maɗuɗu sai su ajiye a banki. Interest ɗin za su riƙa samu na banki ya wadace su, shi kuma wannan riba ce. Ubangiji kuma ta'ala ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Za ka ga kuɗin da yawa amma ba ka iya biya maka bukatunka kuma ba ka da kwanciyar hankali. Wato kun ga idan an bi wannan ka'ida da ke cikin wannan aya, ko shakka babu siyasar musulunci wajen gudanar da dukiya kyakkyawar siyasa ce wadda take tabbatar da arzikin mutum ɗaya da arzikin gari duka. Domin dukiyar ɗan uwanka a ce ka rinka ji a jikinka kamar taka ce, kaga kenan yadda zaka tsare taka zaka tsare tashi, shi ma yadda zai tsare tashi zai tsare taka. Yadda kake jin takaicin taka ta salwanta haka kake jin takaicin taka ta salwanta. A ce tsakanin ubangida da mai gida haka ne, tsakanin leburori a kamfani da shugabanni masu kamfanin duk haka ne. Wato su suna tattalin kar su lalata masa dukiya, shi yana tattalin kar haƙƙinsu ya makale. Kowa na ƙoƙarin haka da sai Allah ya sa arziki a cikin dukkan dukiyoyinmu. Amma abin da yake faruwa shine kamfanoni da yan jari hujja suka yi sai su ɗauki ma'aikaci ba sa kare masa bukatu na kasancewarsa ma'aikaci, ba su lura da wato kiwon lafiyarsa, ilimin ɗansa, waye ɗinsa, bukatunsa duk sai dai su bukatunsu su tsotse ma'aikaci. Akwai kamfanonin da ko sallah ba a barin mutum ya je yi sallah a kan lokaci, dan suna ganin wannan zai kawo ragi dangane da production ɗin da ya kamata labor ya yi. Da haka idan ya shiga yana ƙarƙashin inji da ƙogin inji har ya fito, sai ga mutum cikin shekara 10 inji ya kodar da shi, ƙaran inji ya kusan kurantar da shi, kuma bai samu abin da ya fi ƙarfin ci da sha ɗinsa ba shi da na iyalinsa. Yan jari hujja kuma sun ɗauke kuɗin sun je sun kai bankunan ƙasashen waje, ana sun ajiye suna samun riba da dala suna shigowa da ita, suna kashewa, suna fataka, suna abin da suka gada. To wannan shine ke karya arzikin ƙasa gaba ɗaya, shi ke sa Allah ya zare albarka a cikin dukiya. Ana samun albarka ne in akwai tausayi a cikin tsarin aiki. Leburanci kake mun a gidana ni da kai, ko kuma leburanci a kamfani na, dole a kawo wani tsari, kuma dole gwamnati ta zura ido ta ga haƙƙin ma'aikata yana fita ko baya fita. Dan me waɗansu kamfanoni baƙi ƴan tirani na ƙasashen waje za su shigo da mashinansu, su shigo da komai ɗinsu, abin da suke so a nan gurin alyadul amila lebura, sai kuma a ba su leburotin kyauta, kuma su rinka musguna musu, suna wulaƙanta su, ba sa ba su haƙƙinsu da ya dace, kuma gwamnati ta zura ido. Ba don kuma ba saboda manyan masu jari a kamfanin akwai manyan jami'an gwamnati, ko kuma su masu jari a kamfanin suna sallamar manyan jami'an gwamnati, shi yasa sai haƙƙin talaka ya zanto kullum a ƙasa. To abin da zai faru shine kai talakan ya sha wahala, sakamakon shan wahalarsa kuma Allah sai ya rama masa a jikinka, kai da kaka cin hanci ba karɓo masa haƙƙinsa, kai da ya kamata ka bi masa kado ta hanyar tsara doka, sai Allah ya kwato masa haƙƙinsa. Yasa kai cikin wahala shi ma cikin wahala. Kana da kuɗi, kana da motar shiga, kana da generator a gida automatic one da an kashe wutar lantarki ya tashi da kansa, amma lokacin da ka sa wannan baka yi tunanin zai iya knocking down ba, wata rana zai mutu, wata rana za a wayi gari ba diesel, wata rana za a wayi gari ba kaza. Lokacin da kake cikin office ɗin gwamnati, generator da man ka zai wato generator ka bai fi ƙarfin ka riƙe shi ba, diesel ɗin da zaka sa generator bai fi ƙarfin ka ba. Amma daga lokacin da kai ritaya, daga lokacin da aka yi wani juyin waina ya zanto ba ko ne a gwamnati ba, waɗansu ne suka karɓi gwamnati aka sauke ka, sai ka gane ashe abin da kake samu ko da generator gidanka ba za ka iya riƙewa ba. Sai ka gane illar da kai wa ƙasar ka da baka taimaka aka gyara NEPA ba tuntuni. Sai ka gane kuskuren da kai wa kanka da baka taimaka aka samu ruwan sha na dukkan gari ya ayyuhan nasu da kowa kowa ya sha ba. Sai ka ɗauka bohol ɗinka ya wadatar maka. Sai da ka sauka daga ofis ko aka sauke ka ko aka yi maka ritaya, kila ma aka maka bita da kulli, sai ka gane cewa bohol ɗin gidanka ma ba za ka iya gyara shi ba idan ya lalace. Wannan shine abin da jami'an gwamnati ke ciki, so a wahalce mu a wahalce. Inda sun gane dukiyar duk tamu ce gaba ɗaya, za a tsaya a bi tsari na Allah, tsari na manzon Allah, da shikenan ba wanda zai sha wahala. Ina fatan fahimta. Ubangiji ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ko ja'ala Allahu lakum qiyama, warzuquhum fiha waqsuhum. Warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga cikin dukiyar, shine ma'anan warzuquhum. Waqsuhum kuma ku yi musu tufafi daga cikin dukiyar su in kun riƙe musu. Za ku rinka ba su daidai buƙata na ci da sha da sutura da sauran bukatu ko magani ko makaranta. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku rinka faɗa musu magana magana mai daɗi, cewa ai in Allah sa ka nutsu, in Allah sa ka shiryu, in ka zama daidai, ai dukiyar ka taka, ai kai za a ba, ba ma taka ma, kai ya kamata a ba ta wani wanda yake cikin hali makamancin wanda kake ciki da, kai ma sai a baka ka riƙe masa. Shine qulu lahum qawlan ma'rufa, wa'azi, gargaɗi, nuna masa cewa dukiyar ba riƙe maka akai ba, ba ƙwace akai maka ba, za a baka nan gaba. Shine ma'anar qulu lahum qawlan ma'rufa.
Talatin.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Ubangiji ce wabtal yatama, ku jarrabi su marayu idan sun girma, hatta idza balagun nikah, har ya zuwa lokacin da za su isa aure sun zama baligai, fa in anastum minhum rushdan, to idan kun hararo shiriya da kimtsi tattare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, to sai ku miƙa musu dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha, kada ku ce za ku cinye musu dukiyoyi israfan, wajen almubazzaranci, wa bidaran, da wajen hanzari da gaggawar an yakbaru kafin su girma. A'a, lalle ku tsare musu dukiyarsu. Wato wannan su ne sharuɗa guda biyu da ake danka dukiyar maraya a hannunsa, ko kuma dukiyar duk mutumin da aka riƙe masa dukiya a sakamakon wauta ko sakamakon rashin lissafi ko rashin hangen nesa. Idan aka riƙe masa dukiyarsa, to daga baya za a ba shi idan wannan sharuɗa sun cika. Abu na farko albulug, ya zama baligi. Abu na biyu arrus, ya zama shiryayye kimtsatse. Kaga baligi wato yaro ƙarami ba za a ba shi dukiyarsa ba. Kimtsatse ma'ana ko da ya balaga in baya da kimtsi, baya da shiri, bai zama wato mai sanin ciwon kansa ba, ba za a ba shi dukiyar ba. Wannan su ne sharuɗa biyu, idan sun samu sai a ba su. A jiya Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku ba su. Kaga wannan aya ce mutlaka cewa ku ba su, amma a nan gurin bi kai waɗannan shuruɗin guda biyu sai an samu sharuɗa guda biyu. Wa bitul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo shiriya tattare da su to shikenan sai ku ba su. Wannan kuma shine mazhabin Imam Malik ibn Anas. Sabanin malaman da suke cewa da yaro ya balaga za a ba shi dukiyarsa, sabanin waɗanda suke cewa da zarar mutum ya zama ɗan shekara 25 za a ba shi dukiyarsa. A'a, ko ɗan shekara 30 ne a duniya, ko ɗan shekara 40 ne a duniya, matuƙar babu shiriya da kimtsi tattare da shi to ba za a ba shi dukiyarsa ba, don Allah ya nasanta haka cikin littafin. Ubangiji ce fatafa ilaihim amwalahum, to sai ku miƙa musu dukiyoyinsu, wala ta'kuluha israfa, kar ku ce za ku rinka kashe musu dukiya ta hanyar almubazzaranci. Abinda za a kashe musu naira 5 ku kashe 10, abin da za a kashe musu naira 200 400. Akan ce alqital, akan ce muqatala, haka albidar akan ce mubadara. An yakbaru. Wa man kana ganiyan falyasta'f firan falyakul bil ma'ruf, wanda ko ya kasance fatiri ba mawadaci ba, falyakul bil ma'ruf, to ya ci daga ta hanyar da ta dace. Abin nufi, idan akwai dukiyar maraya a hannunka, rabin miliyan ko miliyan 1 ko 2, to ya halatta kai masa kasuwanci. Idan kana yi masa kasuwanci, duk bukatarsa da ta taso a cikin dukiyarsa zaka ɗauka kai masa abinci, sutura, kiwon lafiya, kuɗin makaranta da sauran bukatunsa, kuma ka yi ba tare da almubazzaranci ba. Shine la ta'kuluha israfan. To a irin wannan lokaci idan kai ma kana da wadata, kana da dukiya, to harkar da kake yi ta kasuwanci da kuɗinsa ɗin nan bai halatta ka ɗauki riba a ciki ba, bai halatta ka ɗauki ladan ayyukanka ba, ladan gudanar da dukiyar ba za ka ɗauka ba, tunda kai ma mawadaci ne. Kila dukiyar maraya rabin miliyan, sai ku kana da jarin da ya kai miliyan 5 ko 10, ka raba tashi cikin taka kake masa kasuwanci. To idan aka samu riba, ka ware daidai ribar miliyan 10 ɗinka ga daidai ribar rabin miliyan ɗinka, to kar ka ce sai ka ɗauki ladan wahalarka a cikin ribar. Shine wa man kana ganiyan falyasta'fif, sai ka kame kanka ka hakura ka nemi lada a wajen Ubangiji. Wa man kana faqiran, wanda ko ya kasance talaka, ila wannan rabin miliyan ɗin ta maraya da ke wajenka ita kaɗai ce jarin da kake juya, kai ba ku da kuɗi. To a nan gurin idan ka juya aka samu riba, sai a zo a yi kasafin ribar, menene abin da ya kamata mai kuɗi ya samu, menene abin da ya kamata mai juya kuɗi ya samu, sai ka ɗauki daidai abin da shi ya kamata ka ɗauka a ciki, wannan ya halatta. Shine wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf.
Misali, idan aka ce an samu riba ta ₦100,000, yaya kuka saba gudanarwa in kai ne ka ba da ₦100,000 wani ya maka kasuwanci da ita, sai je ya samu naira ta, sai je ya samu riba ta ₦15,000, to ya kuka tsara? Kila a tsarin da kuka saba yi a garin ku shine ₦5,000 ta mai sarrafawa, ₦5,000 ta mai kuɗi, ₦5,000 kuma ta bi kuɗin kansu. In haka kuka saba shi kenan. Wato lokacin da ka juya masa kuɗin sa ₦100,000 aka samu 15,000, kai nawa ne naka a ciki? 5,000. Ya halatta ka ɗauki wannan 5,000, falyakul bil ma'ruf. Idan ko kun saba, a'a, idan na baka 100,000 ka sarrafa min ita, sai aka samu riba ta ₦10,000, ana rabawa ne daidai, mai kuɗi ya ɗauki 5,000, wanda ya harka kuɗi kuma ya ɗauki 5,000. To idan haka ne, a cikin dukiyar maraya ma ka san da ya kamata ka ɗauka ɗin kenan. Shi ne ma'anar falyakul bil ma'ruf. Abin nufi dai kuskure ne ka yi son rai. An samu riba ta ₦10,000, ka ɗauke 8,000 ka ajiye masa 2,000. Kai ma ka san ka yi son rai, ka yi son zuciya, wannan bai zama bil ma'ruf ba kenan. In dai bil ma'ruf ne, sai dai ka ɗauki daidai ruwa daidai tsaki. Allah ya ce fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan kun nufin miƙa musu dukiyoyinsu bayan sun yi hankali din, ga balaga ga hankali, fa ashidu alaihim, sai ku kafa shaidu a kansu, ku kirawo shaidu ku ce to ga dukiyar wani, lokacin da na karɓe ta kaza ce, yanzu ta zama kaza, ko ta ƙaru, ko an yi hasara, ko ga dalilan da suka sa aka yi hasara, ko ta ƙaru ga abin da ya ƙaru. A lissafe, a rubuce, ka bashi ya karɓa, a yi takarda, ka sa hannu ka bayar, ya sa hannu ya karɓa, shaidu su sa hannu, eh, a gaban mu aka yi, ya samu kwafi, ka samu kwafi, saboda yau da gobe wani abu na iya tasowa daga baya. Dan Allah, wannan tsarin da muke yi mu da muke da marayu a hannunmu a yau, galibi idan wanka ya mutu aka barka da marayu, sai ka riƙe dukiyarsu, ba mai tambayar nawa ne ma, ko lissafi ba a yi, kai kaɗai ka san lissafin. Yaran ba su san lissafin ba, iyayensu mata ba su san lissafin ba, yan uwan matar ba su san lissafin ba, sai kai kaɗai. Abin da kaga dama shi zaka, abin da kaga dama shi zaka ba su. Kuma da wuya kaga a tarihi wani mutum da ya kirawo marayu ya ce ga dukiyar, bayan kun girma ga dukiyar ku in ba ku kayan ku. To kaga wannan shine zaluncin da muke ciki a cikin rayuwa. A yau da dama daga cikin mutane sun ɗauka dukiyar maraya kawai halalce a wurin su. ‘Ya'yan wansa dan ya ci kuma sai me, ‘ya'yan ƙaninsa, ‘ya'yan yarsa dan ya ci kuma sai me. Da dama daga cikin mutane haka suka ɗauka, har gaggawa suke su masa cinye dukiyar maraya ɗin kafin ya girma. In gida ne, dandanan a sassabe ko a rabe gidajen, ko a yi kaza ko a yi kaza. In fuloto ne, dandanan a ɓatar da waɗansu. In ma an samu takardun da uwar yaran bata sani ba, yaran ba su kai ma sun yi wayo su san ga takardun fulotai na babanmu ba, sai duk abin ne. Wani ma har a kawo tarihi na ƙarya, an yi ciniki, ai ya sayar tun yana da rai, ai ya sayar mun, ai ya bani, ai ya ba wani. Wato mutane kawai sai su yi wa sandar da dukiyar marayu, ba su san ba Ubangiji ta'ala na gani, mala'iku na rubutowa, kuma suna nan a kiyama sai sun amayo ta gaba ɗaya. Wato duk dukiyar da mutane ke ciyo ta zalunci fa, ranar tashin kiyama za a tashi mutane, za a tashi dukiyar. Ga dukiyar gaka, sai saboda wannan kai yanke zumunci, saboda wannan kai kisan kai, saboda wannan kai kaza, kai kaza, kai kaza. Duk waɗanda suka kashe wani suka ɗauki dukiya, sai a tashe su ga dukiyar ga su. Ƙasa ta amayo da komai, ba abin da ƙasa za ta rage wanda bata amayar da shi ba. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Za ta amayar da duk abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Wanda ya kashe wani saboda dukiya, shi wanda aka kashe din zai riƙe wurin wanda ya kashe shi ya ce ya Allah, ga wanda ya kashe ne yanke mun kai, ko ya harbe yadda bindiga, tambaye shi ne ya kashe ni. Fallasar da za a yi wa masu kisan kai kenan kawai don su samu dukiya, don su samu abin duniya, abin da ba zai dawo da kai ba. Ka kashe yau ka ɗauki dukiyar, kai kuma ka je ka mutu a yau baka ci dukiyar ba. To me za ka ce Allah ranar tashin kiyama? Da haka ya kamata mutane su shiga taitayin su. Ubangiji yake idan sun zo muku ba su kayan su, ku ba su dukiyar. Duk wanda ya cinye fulotin marayu, ko ya cinye gonakin marayu, ko ya cinye dukiyar marayu, ya tabbatar sai ya yi amanta a ranar tashin kiyama. Kuma ya tabbatar kamar yadda aya za ta bayani nan gaba, wuta yake ci a cikin sa. In ma mutane ba su gane ba a duniya, in a duniya ya fi ƙarfin a kai su kotu, saboda marayun ƙanana ne ba za su iya kai shi ƙara ba, in sun kai shi ma ko uwarsu ta kai shi ƙara, ya fi ƙarfin ta, ya fi ta sanin kurɗa kurɗa, zai ɗauki lauyoyi, za a yi turanci, za a yi ƙabli da badi ɗin turanci a kotu. To za a je can gurin ka gaya ko wannan ƙabli da badi ɗin. In wani ya kare ka a nan yau, gobe kuma aga wanda zai kare ka. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah Amman yakunu alaihim wakila. In kun ba su kariya da tsaro a nan, kun kare su, sun ci dukiyar wanda suka so, sun handame dukiyar wanda suka so, to a ranar tashin kiyama wa zai ba su tsaro da kariya kuma? To shine abin da ya kamata duk mai hankali ya lissafo daidai. Ka yi maza ka bayar da abin da ka ci yanzu tun ana sai da juna. Kada ka bari rana ta faɗi, ma'ana kada ka bari mutuwa ta zo maka ba tare da kayi wannan ba. Ubangiji ta Allah ce wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa mai hisabi ranar tashin kiyama. Sai ta
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidan, mazaje suna da wani kaso mimma taraka alwalidani cikin abin da iyayensu suka mutu suka bari, wal aqrabuna ko dangi mafiya kusanci kamar wa ko kani ko ya ko kanwa. Walin nisa'i nasibun, haka mataye ma suna da wani kaso mimma taraka alwalidani cikin abin da iyayensu suka mutu suka bari, wal aqrabuna ko danginsu mafiya kusanci, yayyansu ko kannansu, tare da sharuɗan da ake kiyayewa wajen cin gado. Mimma qalla minhu aw kasur, cikin abin da yake ɗan kaɗan ko mai yawa. Wannan aya na nuna tabbatarwa da ya mace cin gado cikin shari'ar musulunci, wanda a lokacin jahiliya ba haka abin yake ba, mace ba ta cin gado. Amma da wannan aya sai aka tabbatarwa ya mace za ta ci gado, duk da cewa kasanta bai kai na ɗa namiji ba, saboda wata hikima ta addinin musulunci wanda ubangijin da ya halicce mu ya halicce su ya gano ta sama da mu subhanahu wa ta'ala. To amma dai tana da wannan kasan, dole sai an bata mimma qalla minhu, cikin abin da yake dan kaɗan ne na abin da iyaye suka bari ko dangi, au kasur ko kuma ya yawaita yana da yawa, nasiban mafruda, rabo ne wanda yake na wajibi. Lafazin mafrud ala wazni ism al-maf'ul, wato masdari ne ja'a ala wazni ism al-maf'ul. Masdari yakan zo wato akan wannan siga, nasiban mafruda, wato nasiban wajiban, nasiban muqaddaran min qibali Allah azza wa jalla, kaso ne sananne abin kaddarawa ta fuskar bayanin adadinsa daga wajen Allah ta'ala, kuma tilas ne a bayar da shi ga ya mace ɗin ko kuma ɗa namiji ɗin. Amma menene rabansa fillah fillah zai zo a gaba a cikin ayar raban gado. Sai Allah ta
وإذا حضر القسمة أولي القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan dangi makusanta suka halarci wurin da za a raba gado, wal yatama ko marayu suka zo wajen raban gado, wal masakin ko talakawa mabukata, farzuquhum minhu, ko arzuta su wani abu na dukiyar gado din ko min kankantarsa, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku faɗa musu zance faɗi wanda yake daddada mai kyau na lallashi. Abin nufi, wani ne ya mutu ya bar ƴaƴansa, sai muka zo za a raba masa gado. Wajen raban gado sai ga marayu daga cikin makwabta sun zo, sai ga talakawa sun je wa ake raban gado gidan wani sun zo, sai ga dangi na kusa irin waɗanda ba sa cin gado, waɗanda ake kira ulul arhami a yaren malamai na raban gado, sun zo wajen. To irin waɗannan su ne Allah yake nufin farzuquhum minhu. Kafin a fara rabo sai a ɗauki wani ɗan abu sai a ba su a ce ku raba sarka fi sabilillah, sannan kuma ku yi haƙuri ku tafi kun ganin dukiyar marayu ce bayan Allah. Farzuquhum minhu, ku dan yafa musu ko ya yake, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu zance mai daɗi, su kuma su haƙuri. To wannan aya malamai sun yi saɓani akan ta, hal hiya mansukhatun aw muhkama? Aya ce wanda an shafe hukuncin ta ko kuma hukuncin ta nan tabbatacce a cikin addinin musulunci? Sabanin na farko kenan. Sannan kuma umarnin da ke cikin ayar farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa, hal huwa lil wujub aw lil istihbab? Shin umarnin na wajibi ko kuma na mustahabbanci? Idan muka koma kan batun farko, shin ayar an shafe ta ko ba a shafe ta ba? Zance mafi inganci ayar ba a shafe hukuncin ta ba. Ayar ba a shafe hukuncin ta ba, hukuncin ta yana nan cikin addinin musulunci, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa a cikin riwayar da Imam Bukhari ya kawo ta a kitabut tafsir.
Amma idan muka koma umarnin da ke ciki, shin na wajibi ne ko na mustahabbanci? Mun san dai asali a cikin umarni shine yufidul wujub, ba a mayar da shi zuwa ga mustahabbanci sai in an samu qarina. Al'amru al-mujarradu an al-qara'in yufidul wujub. Wannan duk malaman usul fiqh sun yi da wannan. To da haka ɗaukar shi a matsayin wajibi shi yafi saboda ɗaukar shi a matsayin mustahabbanci. Waɗansu malaman suka ce a'a, kasawa biyu za mu, tunda an ce mimma qalla minhu aw kasura, idan dukiyar na da yawa to bin umarnin ayar ya zama wajibi, in dukiyar yar kaɗan ce to bin umarnin ayar ya zama mustahabbi. Tunda Allah ce mimma qalla minhu aw kasur nasiban mafruḍa. Ibn Jarir at-Tabari ya kawo wani zance mai ban mamaki wanda yake cewa abin da ake nufi da farzuquhum minhu su mafiya gado din, wa qulu lahum qawlan ma'rufa su ne al-masakin wal yatama, sai a ba su haƙuri. Yace haka ayar take nufi, ta kasa ne, da haka masu cin gado farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa, su waɗannan ƴan kallo da suka zo cikin talakawa sai a musu ya ce ku yi haƙuri, kun san dukiyar maraya ce, kuma dukiyar maraya ce kadai ake ba, innal ladina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ma'ana a ba su haƙuri ke. To amma ko shakka babu wannan zai cika da zahirin ayar, tunda Allah ya ce farzuquhum minhu, inda magadan ne ake nufin da farzuquhum minhu, kaga ba duka za a ba su dukiyar baban su ba, wani abu za a ɗauka a ba su a kiran sauran, to sauran abawa. Kaga zahirin ayar ba zai taimake wannan tafsirin da Ibn Jarir Tabari ya kai sauku ba ko ya kawo cikin tafsirin sa ba. Dan haka dai zance mafi inganci wannan aya tana nan muhkama ce gairu mansuka, hukuncin ta tabbatacce ne cikin musulunci. Sannan kuma zance mafi inganci umarnin da ke cikin ta yufidu mawjub, in har sun zo ba kira wasu za a yi ba, amma in har suka zo to daidai lokacin da ya dace da arannan za a raba gado sai a ɗauka a ba su. Amma sun zo bayan an riga an gama raban gado, kaga babu wani abu. Sun zo ba a ranar za a raba gado ba, dan ba a gama lissafi ba, ba a gama tattalin dukiyar ba, ba a gama ma warware matsalolin dukiyar ba, bashin da yake bi ko ake bi shi, za a ba su haƙuri a lokacin ranar raban gado bai zo ba. Ranar raban gado ba za a ba su shela ba, amma in suka bi suka zo to lalle za a ba su. Dan idan ka ba su shela tabbi dan ai za a cika ne a gidan kuma. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu faɗi wanda yake daddaka cikin addini. Sai Allah ya
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Ubangiji ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriya, waɗanda suke jin tsoron za su bar waɗansu zurriya a bayan su bi'afan, wato ƙanana masu launi, to su kiyayi wato su kiyayi bari a zalunci marayun gidan wani, dan su ma idan sun mutu sun bar yara ƙanana a samu wanda zai tsaya ba a zalunci marayun gidansu ba. Abinda ayar take nufi kenan, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, waɗanda ke jin tsoron barin yara ƙanana a gidansu wanda inda za su bar su suna jin tsoron za a zalunce su, to su kiyayi a zalunci ƴaƴan wani a gaban su ba tare da sun hana ba. Falyattaqullaha, su tsoraci Ubangiji, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana magana wanda take daddada. Ibn Jarir Tabari ya rawaito a cikin littafin sa na tafsiri an sigaran in yatrukhum bi ghairi malin fa yakunu iyalan ala nas. Yanzu ɗaya daga cikin ku zai so lokacin da ya tashi mutuwa ya bar yara ƙanana ‘yan tara gutsa ba dukiya su zama sun tagayyara a bayan rasuwarsa, sun zanto bayi ko yara ko barori a gidan wani. Ɗaya daga cikin ku zai so haka? In ɗaya daga cikin ku ba zai so haka ba, fala yanbaghi an ta'muruhu bima la tardawna bihi li anfusikum. Ashe bai kamata ba ku umarce shi da irin abin da ko ba ku yadda ba hakan ya faru ga 'ya'yanku. Walakin qulu al-haqqa min zalika, ku faɗi magana ta gaskiya. Abin nufi dai lokacin da mutum ya zo mutuwa ana ganin kila cutar nan ta ajali ce ba zai tashi ba, ba wai umarninsa ake wane ya sadaka ba, ba wai umarninsa ake wane gina masallaci ba, ba wai umarninsa da ake da kaza ba, wannan ba shine abu mai muhimmanci. Muhimmancin wannan in yana da rai wannan zaka sa yayi ba, dan wani kila idan ya tabbatar mutuwa zai yi ya gwammace gaba ɗaya dukiyar ya sadaukar da ita, Ƴaƴansu kasu samu komai. Yace ayi kaza ayi kaza da ita. Ina fata an fahimta. Idan ya tabbatar ba zai tashi, to menene abin da ya kamata ka umarce shi? Wane wa yake bin ka bashi? Wane wa kake bi bashi? Yana faɗa ma kana rubuta, wane kaza yake bi na, wane kaza nake bin sa, kai kuma kana rubutawa. Dan wannan yana da matuƙar muhimmanci. Akwai shaida, akwai takarda, a ina ka ajiye ta, a ina fayil ɗin yake, a ƙarƙashin gado, a ƙarƙashin fulo, a cikin office, a gida, a gaban gadan tabarma, a ka kai banki ajiya, certificate ɗin menene, duk wannan ake buƙatar ka sani. Dan wannan kana yi ne don kare bukatun su yaranka, dan kai ma idan ka tashi mutuwa a samu
Kai wasiya ga wani da wani da wani, kaga sai wasiya a nan wurin, kaga ka kare bukatun yaran, ka kare bukatun shi wanda ke da mutuwa. Dan wasiya abu ce mai muhimmanci da Allah ya nasanta, manzo Allah ya nasanta cikin hadisi. Ina ba da fahimta cikin aya shine ma'anar wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Allah ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cinye dukiyar maraya. Na faɗa mana a wani lokaci da ba yau ba cewa Allah yake ya'kuluna fa abbara bil akli, amma abin da ake nufi al intifa, kowane irin nau'in amfani. Kar wani ta ba cin dukiyar ne ba, abin hawa na saya, gonaki na saya, a'a lalata ta ne, a'a kona masa ne, salwantar masa da ita ne dan bakin ciki da mugun nufi. Duk abin da kai da dukiyar maraya, amfanin kanka kai, amfanin wani kai ba marayan ba, kona ta kai, lalata ta kai dan bakin ciki, sunan shi dai al'aklu. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, ku tabbatar cewa suna cin wuta ne a cikin cikin su. Wa sayaslawna sa'ira, kuma lallai da sannu za su shiga wuta ta sa'ira. Lafazin sa'ir suna ne daga cikin sunayen wuta. Akan ce mata laza, akan ce mata sa'ir, akan ce mata jahannam, akan ce mata jahim, duk sunayen ta. Kuma kowanne yana ɗauke da ma'ana wanda ke nuna radadi da musiba da wahala a cikin ta. Allah ya tsare mu. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku kiyaye al'amura guda bakwai da suke halakar da dan adam. Suka ce wa ma hunna ya Rasulullah, menene al'amura guda bakwai masu halakarwa? Manzon Allah ya ce ashirku billahi, sanya wa Allah kishiya, wannan abin da ke halakar da dan adam. Na biyu asiru, tsafi ko sihiri. Na uku wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, kace ne wanda Allah ya haramta kisan ta. Na uku wa aklu riba, cin kuɗin ruwa. Na huɗu wa aklu mali yatim, na biyar kai wa aklu mali yatim, na biyar ne shida. Na biyar wa aklu mali yatim, cin dukiyar maraya. Na shida wa tawalli yawm az-zahf, wato mutum ya gudu a ranar da ake yaƙi na addinin musulunci. Na bakwai wa kasful muhsanatil mu'minatil ghafilat, mace mun bana saliha baiwa Allah ba ta zina sai kaje ta cewa mazina ce, bayan ba ta da shaidu guda huɗu a kanka. Manzo Allah ya ce waɗannan al'amura ne masu halakarwa. Kaga ciki akwai cin dukiyar marayu. Allah ya kare mu, Allah ya kare.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، وإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Hadisi ya tabbata cikin sahih al-Bukhari daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya kare da gare shi, ya ce adalin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Abu Bakr fi Bani Salima mashiyin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo duba ni da lafiya shi da sayyidina Abu Bakr suka zo gidana a cikin kabilar Bani Salima, suna tafiya a ƙasa. Shugaban halitta ya tafi a ƙasa dan duba mara lafiya sallallahu alaihi wa sallam. Shi da siyar sahabati gaba ɗaya sayyidina Abu Bakr. Fa wajada Nabi sallallahu alaihi wa sallam la aqil, sai manzon Allah ya ice ni saboda rashin lafiya gargaɗi ba ma na hankaltar waye zo waye tafi.
Fa tawadda minhu, sai manzon Allah ya alwala da ruwan, thumma Rasha alayya, ruwan alwalar da aka tara sai manzon Allah ya yayyafa akan Jabir. Jabir ya ce fa afaktu, sai na farfado. Kaga ana tabarruki da jikin manzon Allah ke, dan ba jiki mai albarka a duniya irin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan annabi ya alwala akan tara ruwan, sahabbai kamar sun yi kisan kai, kowa na son ya ɗauki nashi rabon, ko da gurgurdan tafin hannu ne ka samu a ruwan da manzon Allah ya alwala. Haka idan an yi masa aski, kadu ya katilun, kowanne kamar ya kashe yana ƙoƙarin rigima da ɗan uwansa wajen ya samu gashi ɗaya na gashin kan annabi da aka aski. Kaga ana tabarruki da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne waɗansu masu san rai su masu suka ce ayi da shehunan su ko da waliyansu, wanda shi annabi mutahaqqiqun barakatuhu, albarkarsa tabbatacciya ce, waliyinka ko shehinka kuma kila wa kala ne, ko akwai ko babu, ba mu da tabbas. Amma manzon Allah muna da tabbas. Idan ka ce kai ma da tabbas, ma'ana shi da manzon Allah ka faɗa da ka faɗa kenan. Bayan annabi ya bar duniya, sahabbai gaba ɗaya sun yadda khairun nasi ba'da nabiyyin wal mursalin shi da sayyidina Abubakar Siddiq, amma ba su yi kokowar ɗiban ruwan alwalansa ba. Umar ya zo ba a yi kokowar ɗiban ruwan alwalansa ko gashin kansa ba, haka Usmanu, haka Aliyu, haka dukkan sahaba. Shikenan sai wani shehi ya zo daga ƙarshen zamani sai ya tara ruwan alwalansa mu sha. Ma'ana ya fi sayyidina Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usmanu kenan. Wallahi tallahi ba mu yadda ba, mun tabbatar ba.
Mun tabbatar babu wani waliyi a cikin al'ummar manzon Allah da ya fi sayyidina Abubakar. Mun tabbatar bayan Abubakar ba irin Umar, bayan Umar ba irin Usman, bayan Usman ba irin Ali, bayan Ali sai cikon shidan da suka hada aka musu bishara da aljanna. Amma cikin su ba da ruwan alwala kowa ba, ba wanda ya kurkure bakin sa ya ba muridai yake su sha, babu cikin su ba wanda ya wannan. Ina fata an fahimta. Jabir dan Abdullahi ya ce fada'a bima'in, sai manzon Allah ya sa a kawo ruwa, fatawadda minhu, sai yayi alwala, thumma Rasha alayya, sai ya yayyafa mu. Fa afaqtu, sai na farfado, fa qultu, sai na ce da manzon Allah, ma ta'muruni an asna'a fi mali ya rasulullah? Wani umarni kake mun, me zan yi da dukiya ta ya manzon Allah? Ina da dukiya da yawa, ga cutar nan na tashi ko ban tashi ba, wani umarni, wani wa'azi zaka yi mun? Sai manzon Allah ya yi shiru. Jabir ya ce fa nazalat yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Sai Allah ya ba da ansa, Allah na muku wasiki dangane da ƴaƴanku, lizzakari mislu hazzil unsayayn, dukkan ɗa namiji ɗaya yana da rabon ƴaƴa mata guda biyu. Ma'ana sai wannan aya take nuna mafi kyawu lokacin da mutum ya zo mutuwa abin da kawai zai iya yi shine yayi wasiki, amma sauran kare yawa masu cin gado kyashi. Amma in yana cikin koshin lafiya ya yi duk abin da zai da dukiyarsa, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina gidan marayu, ya tallafa bayan Allah, wannan haka ke so. Amma da zaran ya kwanta kare ce zai ta yin wannan gine-ginen, a'a sai dai ya yi wasiti da abin da ke 1 cikin 5 ko 1 cikin 4 ko sama da haka, ma'ana 1 cikin 7 ko na makamancin haka, dan marayu su ma su samu. Tunda gashi Jabir ya ce me zan yi, sai Allah ba da ansa ya ce yusikumullahu fi auladikum, Ubangiji ta'ala na muku wasiti dangane da abin da ya shafi 'ya'yanku. An fahimci wannan hadisin ko? Ga wani hadisin cikin sunan Tirmidhi wanda aka karbo daga Jabir dan Abdullahi ya ce ja'at imra'atu Sa'ad ibn Rabi' bi ibnatayha min Sa'ad ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Rabi' ɗaya daga cikin shugabannin mutanen Madina, bayan ya mutu sai matarsa ta zo wajen manzon Allah da 'yan mata guda biyu. Faqalat ta ya Rasulullah, ya manzon Allah, hata nibinata Sa'ad ibn Rabi', waɗannan ‘ya'yan mata guda biyu ne na Sa'ad ibn Rabi'a min Sa'ad ne, wato kutila abuhuma ma'aka yawma Uhud shahida, mahaifinsu an kashe shi tare da kai lokacin da aka yaƙin Uhud, a can yana tare da kai aka kashe shi. Wa inna ammahuma akhadha malahuma, dan uwan mahaifinsu, wan mahaifi ko kani, ya zo ya ɗauke dukiyar gaba ɗaya ya tafi da ita. Kaga ba bakin ran daga can wato waɗansu suka fara yi kenan. Falam yada lahuma malan, bai bar musu komai ba, wala tunkahani illa wa lahuma malun. Ka sani ko manzon Allah ba za a yi musu aure ba sai da dukiya. A ce tun da ƴaƴa mata wato idan an tashi aurar da su ana buƙatar ɗan wani abu. Kala sai ya ce manzon Allah ya bata ansa ya ce yaqdi Allahu fi zalika, yi haƙuri Allah zai kawo hukunci kan wannan, yanzu ba wahayi. Fa nazalat ayatul mirasi, sai ayar rabon gado ta sauka, ma'ana yusikumullahu fi auladikum, da ita da walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, da ita da yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Sune ayoyin rabon gado guda uku, ba sanar huɗu. Sai ayoyin rabon gado suka sauka cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Lokacin da ayoyin suka sauka me ya faru? Fa ba'atha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila ammihima, sai manzo Allah ya tura ya ce a ji a kirawo ankul din su, dan uwan baban su, zo dukiyar da ka ɗauka kawo. Ya je kawo dukiya. Manzo Allah ce a atibi na tayi sa'adin as-sulasaini, yan matan nan guda biyu ƴaƴansa ba su 2/3 na dukiya. Sai ya ɗauka ya ba su. Wa a'ti ummahuma as-sumunu, uwarsu kuma a'ti ummahuma as-sumuna, uwarsu kuma ba ta sumuni ɗaya, wato ainihin cikin takwas. Wa ma baqiya fa huwa laka, abin da ya rage shine naka, da ka cinye gaba ɗaya. Ma'ana yanzu ka ba da 2/3 dukiya gaba ɗaya ga ƴan matan, ka ba da 1 cikin 8 ga ita matar mamacin, kai kuma abin da ya saura shine naka, tunda kai asibi ne, su kuma suna ci da farzi. Dan Allah a nan gurin ba an kwato ƴancin mata ba? Ƙarshen kwato ƴancin mata kenan cikin addinin musulunci. Ayoyin Alqur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam duk sun tabbatar da ƴancin ƴa mace, amma waɗanda ba su san wannan ba sai su ɗauka musulunci ya musguna musu, ya musu ba daidai ba. Ubangiji ta'ala ya ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasiti dangane da ƴaƴanku. Kalmar wasiti umarni tare da jaddada shi da ƙarfafa shi. Dan naka ne, amma Allah ya fi ka san dan naka, har yi maka wasiya cewa kula da shi.
Ai kai ne zaka yi wa wani wasiya ya kula ma da ɗanka bayan baka nan, amma ba wani ya ma wasiya ka kula da ɗanka ba kai da kanka, lalle ya fi ka san shi. Lafazin aulad yana nufin ƴaƴa, sawa'un maza ne ko mata, jam'i ne na walad. Idan an ce walad ɗa, sawa'un mace ce ko namiji, amma idan an ce al-ibn ɗa namiji kenan, al-bint ya mace kenan, walad ya shafi namiji ya shafi mace. Da haka da Allah ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasiki dangane da ƴaƴanku, ma'ana mazan su da matan su gaba ɗaya. Hujja akan cewa maza da mata ake nufi, Allah ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Lizzakari ga kowane ɗa namiji za a ba shi mislu hazzil unsayayn, raban mataye guda biyu. Idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa maza da mata, kowane ɗa namiji za a ba shi rabon mata biyu. Muƙaddara cewa ƴaƴan uku ne, ɗaya namiji biyu mata, sai a raba dukiya kashi nawa? A'a, sai a raba dukiya kashi huɗu, su su ɗauki ɗaya ɗaya ƴan matan, shi kuma ya ɗauki kashi biyu. Lizzakari mislu hazzul unsayayn kenan, shi ya ɗauki kashi biyu, su sun ɗauki ɗaya. Fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, idan sun kasance ƴan mata ne fawqa sanatayn, biyu zuwa abin da ke sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, za a ba su biyu bisa uku na dukiya. Wa in kanat wahidatan falaha nisf. A wata qira'ar wa in kanat wahidatun falaha nisf. In mun ɗauki qira'ar wa in kanat wahidatan, kana a nan ta zama naqisa kenan, allati tadkhulu ala al-mubtada wal khabar, fa tarfa'u al-mubtada wa yusamma ismaha wa tansibu al-khabar wa yusamma khabaraha. Sai zanto taqdiri ake wa in kanat al-bintu wahidatan, wa in kanat al-warithatu wahidatan, wa in kanat al-mawludatu wahidatan. Amma idan mun ɗauki wa in kanat wahidatun qira'ar Nafi, ya zanto kana a nan gurin tamma ce ba na kisa ba, bi ma'ana taktafi bi marfu'iha, da ta samu fa'ili ba ta bukatan wani abu. Kana na kisa kuwa za ta shiga cikin mubtada wal khabar. Ubangiji ta'ala ce wa in kanat wahidatan falaha nisf, idan ya ce guda ɗaya to sai a bata rabin dukiya. An gane ko? Sauran abin da ya rage kuma a ba waɗanda za a ba din kenan. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhuma as-sudus. Mamaci mahaifansa guda biyu, uwa da uba, kowanne ɗaya cikin su za a ba shi sudusi, 1 bisa 6 mimma taraka, cikin abin da ya bari na dukiya, in kana lahu walad, amma in yana da ɗa. Kar ku manta lokacin da duk aka ce ɗa a cikin rabon gado, ana nufin ɗaya ko 10 ko 20 ko 100, ana nufin mace ko namiji. Lafazin walad ya shafi mace, ya shafi namiji, ya shafi ɗaya, ya shafi sama da ɗaya. An gane ko? In kana lahu walad. Fa in lam yakul lahu waladun, idan ko ya kasance mutum baya da ɗa, wa warisahu abawahu, iyayensa guda biyu ne za su ci gadon sa, fa li ummihi thuluth, uwa sai a bata 1 bisa 3. To kuma uba a bashi nawa? Sai aya sai shiru bata ce komai ba. Idan an ba uwa 1 cikin 3, kashi nawa zai rage? Biyu. Shikenan ba sai an ce ba a baiwa uba, tunda ka fahimta a baya lizzakari mislu hazzul unsayayn. Idan an ce ma kuma ya kuma ragowar biyun a ba uba, an zama gwaranci kenan. Me amfanin ka'idar da aka baka amma lizzakari mislu hazzul unsayayn? Ina fata an fahimta. Wato idan mamaci na da 'ya'ya, a ce 'ya'yansa suka fi cancantar dukiya, da uwa da uba na mamaci kowa sai a bashi 1 cikin 6. Idan mamaci baya da 'ya'ya, to a nan gurin iyayensa suka fi cancantar dukiya. A cikin tsakanin uba da uwa, wa ya fi bukatuwa zuwa ga dukiya? Uba. Da haka sai a koma ka'idar min zakari misal hadul unsayin, ita a ba ta sulusi, shi kuma a ba shi sulusani. An gane ko? Shine fa in menene wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu walad, in baya da da, wa warithahu abawahu, iyayensa da za su gado, fa li ummihi sulus. Fa in kana lahu ikhwa, idan mutum yana da yayye ko kanne maza ko mata ko garwaye maza da mata, da an ce ikhwa a babu rabon gado ba wai sai sun kai uku ba, biyu zuwa abin da ya sama. Dan kar wani ce ikhwa jam'i na kalla ala wazn fi'ila, da haka uku zuwa abin da ya sama, uku zuwa 10, a'a biyu ana kiransu da suna ikhwa. Kar wani ce ai akwai tasniya, ba ce ba a sawai ne, babu rabon gado ya sha bamban da wannan. Fa in kana lahu ikhwatun, in yana da ƴan uwa biyu zuwa abin da ya sama, ma'ana mamaci ne ya mutu sai ya kasance baya da ƴaƴa, sai iyayensa, sai ƴan uwansa yayye da kanne maza da mata. To a nan wurin yaya rabon gadon sa yake? Fali ummihi sudus, sai a baiwa mahaifiyarsa 1 cikin 6.
Kashi biyar da ya rage don na uba ne. Yan uwa yayye da kanne ba su da komai. Domin ga ka'ida, duk wanda ya zama shine sila ɗinka wajen samun dangantaka da ni, to in yana da rai kai ba za ka samu komai ba a gado. Yanzu wane ne sila ɗinka wajen wane ya zama ƙaninka ko ya zama wanka? Mahaifinka, to yana da rai. To shi wannan wa ɗin ko ƙani ba ya da komai, dan wanda yake shine sila yana nan da rai, da baya da rai zai samu. Da haka idan kana da ɗa kana da jika, shi kan jika ta yaya aka yi samu dangantaka da kai ba ta hanyar ɗanka ba? To shi jika baya da komai a rabon gado tun da ɗanka na cikin ka nan. Ina fata an fahimta. Kamar yadda idan mahaifinka na nan kuma kakanka na nan sai ka mutu, a shi kaka ta ina ya samu dangantaka da kai ba ta hanyar mahaifinka ba? To kaka baya da koko tun da baba na nan, inda baya nan sai samu. To a nan gurin sai mutum ya mutu, daga shi sai yayye da kanne baya da 'ya'ya, sai kuma mahaifinsa guda biyu sai yayye da kanne kenan. To a nan gurin yayye da kanne ba su da komai tun da iyaye na nan. To amma a nan gurin me yasa ba a yi zakar misal hazal unsayin ba? A baiwa uwa 1/3, a baiwa uba 2/3. A can ɗazu an ba ta 1/3, uba 2/3. Saboda me? Saboda babu ƴan uwa yayye ko kanne ga mamaci din, nauyin da ke kan uba baya da yawa. Da haka sai uwa ta ɗan samu kaso mai ɗan faɗi 1/3. Ina fatan kun fahimta. Uba ya samu 2/3. Amma yanzu ga yayye da kanne da mamaci ke da su, yayye da kanne ɗin nan ciyar da su da yi musu makaranta da lafiyarsu da waye akan uwar yake ko akan uban? To da haka sai a ba uwa 1/6, kashi biyar da a baiwa uba. Su kuma ba dai su sha a mama ba, sai dai su sha a babban riga kenan ko? Tunda uba ne zai kula da su wajen ciyar da su, makarantar su, kiwon lafiyar su. Ka duba adalci na rabo na addinin musulunci. Shine fali ummihi sudus, sai aka yi shiru uba ba a ce komai ba, ma'ana duka sauran kuma na uba ne, yan uwa ba su da komai. To wannan abu da aka faɗa da aka ce fali ummihi sudusu da ma duk abin da aka faɗa a baya, min ba'di wasiyyatin yusi biha aw dayn. Wannan fa bayan wata wasiyya yusi biha da shi mamacin ya riga ya wasiki da ita, aw dayn ko kuma bashi da ya bari a baya. An gane ko? Mamaci lokacin da ya mutu, farkon abin da ake fare a dukiyarsa, abin da malamai ke kira mu'unatut tajhiz, yadda za in wani ya kawo sadaka shikenan, a cikin dukiyarsa za a ɗauka wato ainihin a biya motar da za ta kai shi makabarta. In wani ya kawo motar sa ya ce a ɗauka shikenan. A cikin dukiyarsa za a biya masu wanka in sun ce ba za su yi wanka fi sabilillahi ba. A cikin dukiyarsa za a biya masu kabari, haka kabari in sun ce su ba sa yi sadaka sai an biya su. A cikin dukiyarsa za a ɗau itacen da za a ɗora akan kabari ko tukunya da za a fasa a sa sannan a sa ƙasa. Wannan su ne mu'unatut tajhiz. Amma idan al'adar gari ta gudana, jama'a suna yin wannan fi sabilillahi saboda ka'idar wa ta'awanu alal birri, saboda falyatanafasul mutanafisun, mutane suna ta kokowar wa zai wa zai yi, kaga wannan babu. Sai abu na biyu, akwai bashi a kansa ko babu? Shi kuma bashi iri biyu ne, akwai bashi na Ubangiji, akwai bashi na mutane. Bashi na Ubangiji ila akwai zakka a kansa da bai biya ba wajen shekara 10 baya ba da zakka, sai a yi lissafi sai an cire kuɗin zakkan nan gaba ɗaya. Ila akwai kafara ta rantsuwa da zai ciyar da miskinai 10 bai ciyar ba har ya mutu bai yi ba, sai a ɗauke gwargwadon abin da za a ciyar da miskinai guda 10. Kila akwai kafara ta ciyar da miskinai 60, ya yi zahari wa matarsa bai yi ba yana da rai, sai a ɗauka sai a ɗauki yadda za a ciyar da miskinai 60. Kila akwai bakance da yayi na cewa ya Ubangiji na yi alkawali tsakanina da kai zan yanka sa rana kaza ga watan kaza in sadaukar fi sabilillah, sai ya kasance yayi bakancen bai yi ba, yanzu sai a fitar da kuɗin sa. To wannan bashi ne na Allah, duk sai an cire a cikin dukiyarsa an yi. Sai kuma a zo bashin mutane, wani na bin sa, wani na bin sa, duk a ɗauka a biya. Abin da ya rage to kuma sai a bincika yayi wasiya ko bai ba. Eh, yayi wasiya. Me yayi wasiya? Wa ya ce a ba? A bi ka'idojin wasiya a tabbatar ta cika, bai yi wasiya ta sako ba, bai yi wasiya da abin da ya kai yake wato shari'a ba ta yi da wasiki da shi ba. Bayan an bayar, abin da ya rage shine za a zo a yi kasafin rabon gado a ciki, shine min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. To me yasa aka fara gabatar da wasiya kafin bashi, bayan ko bashi ne aula kafin wasiya? Shine malamai suka ce balagar da ke ciki shine shi bashi akwai wanda yake bi, dan haka zai zo ya bayani. Wasici ko mutum baya iya zuwa, zai ji kunya ya zo wurin ƴaƴa ya ce ai baban ku ya mun wasiya da kaza, ku bani kayana, zai ji kunya. Amma in bashi ne ba zai ji kunya ba. To shi yasa sai Allah ya fara gabatar da wasiya dan kar magada su yi rowa da wasiya din. Ya.